Akwai lokutan da za ka zo kana chatting, ba ka son wani ya ga saƙon da aka turo maka, ko kuma abin da kuke tattaunawa da wannan mutum ya kasance sirri ne. Ba ka da wata hanyar da za ka saya wannan abun sai amfani da archive. Amma sai dai ba ku san hanyar da za ku yi amfani da ita ba domin ɓoye wannan chat ɗin ba tare da kun yi amfani da archive ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don mu nuna muku.
Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga, za ka nemi lambar da za ka saka a cikin archive. Za mu gwada da wannan lambar da ke sama wacce aka saka My MTN. Idan ka danne ta, zai nuna maka option. To idan ka danna wannan dot dot ɗin guda uku, za ka ga inda aka saka archive chat, ga shi nan. To za ka danna shi. Idan ka danna shi, ka ga ya fita daga cikin nan. To amma kuma za ka ga a nan sama ga inda aka saka archived, waɗanda aka saka a cikin archive ɗin kenan. Saboda haka idan kana so ka yi accessing wannan number, sai dai ka shiga ta cikin nan. Ga shi nan za ku gani cewa lambobi ne guda biyu a ciki. To yanzu idan ka tashi, za ka gwada cewa ko in an maka message zai shigo maka kai tsaye ko ba za a yi maka ba. Bari mu gwada messaging ita wannan lambar daga ɗaya lambar tamu. Yanzu na gwada turo hi. Ga shi nan. To kun ga a nan da babu one. Yanzu ga one ya zo, alamar kana da message wanda baka karanta ba a cikin archive. Sabida haka idan ka shiga, za ku ga message ɗin nan ya zo. Shi wancan wanda ya tura maka message ɗin ba zai ma nuna masa tick guda biyu alamar message ɗin ya shigo ba kwata-kwata. Har sai ka shigo cikin wannan archive ɗin sannan za ka gani. Kun ga ba notification, ba komai. To ka ga ba zai nuna wa mutane cewa an maka message ko wani abu ba. Sai lokacin da ka ga dama kake a natse za ka duba wannan message ɗin. Sannan sai ka shiga dama sannan zai nuna ka karanta. Yanda ake amfani da ita wannan hanyar kenan.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana sharing. Sannan idan ya yi amfani a gare ku, ku yi sharing ɗinsa zuwa wasu mutanen don su ma su amfana. Mun gode.